Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne na tattaunawa da 'yan siyasa da ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattauna akan wasu muhimman al'amura da suka shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahir zan jagoranta, muna tare ne da Abdullahi Umar Kwarbai, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Kwamar Bashir Dauda Katsina, wanda za mu kira ta wayar salula domin shi ma ya bada tashi gudunmawar akan abin da mu na muke magana. Yau kuwa za mu tattauna ne a game da wato zare da aka sa, ko kuma ce kafar wando ɗaya da aka saka tsakanin majalisar dokoki ta jihar Rivers da kuma gwamnan jihar wato Fubara, bayan hukuncin da kotun koli ta yanke, inda ita majalisar ta buƙaci gwamnan da ya gaggauta wajen sake miƙa kasafin kuɗi na 2025 ga majalisar domin ta sake dubawa. Shin ko menene ƙalubalen wannan al'amari? Da haka wannan da kuma yadda da hukuncin ya kasance da kuma yanayin da hakan zai shafi tsarin demokuraɗiyyar jihar Rivers da kuma al'amura da aka sa a gaba na aiwatar da ayyuka na ci gaba, su ne kusan abubuwan da za mu ba da ƙarfi a abin da shirin namu na wannan rana yake magana. Abdullahi, bari mu fara da kai. Za mu iya cewa yanzu dai ƙarshen tika tika tik, in ji masu iya magana.
Shine.
Wanda batun rigima nan, tsohon rigiman da aka daina fama da ita a jihar Rivers, wata shafi gwamna mai ci a yanzu da kuma tsohon gwamnan wanda ya gada, kuma ministan babban birnin tarayya Abuja ta wato Nyesom Wike, ta zo ta ƙara canza wani kuma sabon salo. A da lokacin da aka fara wanda ya shafi 'yan majalisar nan suka canza sheka, kuma shi gwamnan aka je kotu suka yi nasara, kotun farko aka je ta ɗauka ƙara suka yi nasara akan cewa wannan 'yan majalisa kamar sun zama korarru. To kuma sai ga da aka zo kotun koli, wata ce kotun Allah ya isa, ta tabbatar da cewa 'yan majalisar nan wato suna nan akan bakansu. Kuma zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a jihar Rivers duk an riga an rusa su.
Haka.
To yanzu dai majalisar sakamakon wannan hukunci da samu na kotun koli, wani tuni dama ita gwamnati ce za ta yi biyayya da wannan hukunci, ta ma yi biyayya. Yanzu kamar sun ta ƙara dawowa da ƙarfinsu, har sun ba gwamnan wa'adin awoyi 48 da ya sake gabatar da kasafin kuɗi a gaban majalisar domin ta yi aiki a kai. Ya kallaci inda wannan dambarwa za ta ƙare?
Wato ba za ta ƙare ba. Dalili shine tun rangini tun ran zane. A fahimta ta, siyasan ubangida shine sakamakon shi irin wannan. In ka dubi tarihin abin da ya faru a jihar Rivers, da wanda Wike ya gada, da wanda ya gaji Wike, da dai sauransu, haka tun da abin haka ake tafiya. Kuma yawancin jihohin nan da kaga ake samun matsala duk bai wuce wannan ba. Duk jihar da ake samun matsala, ka za ka yi nazari, za ka ga ce siyasar ubangida ce ita ce gado. To da yake ba yanzu muna tattaunawa akan siyasar ubangida bane, na dai bayar da shi ne kawai a matsayin shimfiɗa. Dambarwa dai a jihar Rivers ba za ta ƙare ba, tsuguni tashi ba za ta ƙare ba, tsuguni tsome ba zai ƙare ba, nuna ƙarfin mulki ba zai ƙare ba, amfani da kuɗi da duk wata hanya da ake na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiha ba zai ƙare ba. Za a dinga bugawa ne, sai dai da ƙarshe al'ummar jihar Rivers su ne za a sa su kwan ciki ko kuma suke shan wahala. Domin dama idan giwaye suna faɗa, to ƙarshenta na ƙasa aka ce ciyayi da sauransu za su sha taka. Wannan shine abin da zai faru. Babu ko shakka babu matsalan tattalin arziki sai ya shafi jihar Rivers saboda wannan matsala. Kaga dai matsalar siyasa ce, amma sai ta tafi tattalin arziki. Dalili me? Saboda ai ba ma shi gwamnan ma ba za a bar shi ma ya huta ya ji daɗin mulkin ba. Ba za a bar shi ya tunani mai kyau wanda zai samar ma al'ummar jihar Rivers ɗa mai ido ba. Don haka kaga kenan wannan darbarwa, kagan shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu akalla sau biyu yana ƙoƙarin ya jawo su kuma yana mitin da su domin ya sasanta a wannan matsalar. Ko da shi ma za a iya cewa siyasa ce. To amma duk da haka dai a matsayin shi na shugaba ya yi rawar gani a nan fannin. In ba a samu nasara ba kuma kaga shi dai ba za a ce laifin shi ba ne. Don duk rigiman da yake faruwa a jiha ko a jam'iyyar ko ba a jam'iyyar ba dai suna ƙarƙashin Najeriya ne. Tunda ko suna Najeriya ne, yana da haƙƙi a matsayinsa na shugaba ya sa baki domin a sasanta. Amma tun daga har yayi har sau biyu ƙoƙarin a sasanta, ba a sasanta abin da yake faruwa a jihar Rivers ba. Abin da yake faruwa da siyasa, ya sa na ce ko da ke ba mu siyasan ubangida ake yi ba, amma abin da yake tasiri kenan. Wannan ɓangare kowa yana jinjina ma gwaninsa, abin da yake faruwa kenan. To idan aka ci gaba da haka kuma ba mu san makomar jihar Rivers ba. Kamar rigimar da yake faruwa a jihar Kano ne. Duk wani mai kishin jihar Kano, duk wani dan halas mai kishin Kano na gaskiya ya san cewa wannan saɓani da ake samu tsakanin Ganduje da Kwankwaso baya haifar da aya mai ido. Duk maganar da mutum zai maka sai dai yaudare ka, amma wannan abin ya shafi gwamnatin jihar Kano, ya shafi al'ummar jihar Kano, ya shafi ci gaban jihar Kano. To shine kuma yake faruwa a jihar Rivers, ba don komai ba tsakanin Fubara da gwamna Wike. Wannan shine, ni bani jin wannan rigima za ta kare sai dai in Allah ya yi Allahnsa ya kawo maslaha a cikin al'amari, to alhamdulillah. Amma ba a ɗauko hanyar da za a kai ga mafita ba.
To wasu na ganin ba mamaki ta majalisar nan sakamakon wannan dama da ta samu ta fara kulle-kulle na neman ta ga cewa ta tsige gwamna. Da amma su kuma suna ganin cewa idan gwamna a matsayin na babban jami'i na jiha, in dai ya san abin da wato in dai ya san gaban shi misali, kuma ya san ciki da waje, duk abin da majalisar za ta yi sai dai ya yi ƙoƙari ma ya ga cewa ya dawo da cikin hayyacinta. Me yake ganin zai faruwa?
Ba zai yiwu ba. Gaskiyar magana ba zai yiwu ba. Saboda na gaya maka cewa dukansu sun riga sun makance, ba su ganin gabansu, da shi Fubara ɗin da shi Wiken. Babu wanda zai je ya gaya ma Wike ya hana tsige Fubara akan wannan mulki, sai dai in ba a same shi da laifin ba. In kuma an ga dama, ka san yadda ƙasar tamu take, in an ga dama a laƙaba masa. Kai ne yanzu zaka ga ana kama laifi mutum ɗaya zai riga, amma da an kai shi kotu sai ka ji ana cajin shi tuhume-tuhume 10. Guda ɗaya fa aikata, an dinga gurin tsura suke na ana raba su. To saboda haka ga shin akwai shi Fubara raguwan sahabbai ne da za a ce ba za a iya samun shi da laifi ba cikin wannan lokacin? So kaga zai wahala kama yi tunanin cewa Fubara ba zai bar kujeransa ba, amma in Allah ya ga dama ya kare shi, to wannan kariya ta Allah, amma ba wani ƙato ba.
To ina ganin bari mu je ga wato Comrade Bashir Dauda, Sabuwar Kasuwa Katsina, wanda yake hima dan gwagwarmaya ne kuma babban sakatare na ƙungiyar ta Muryar Talaka, don mu ji shi kuma nashi abin da yake.
Amma shi ba talakan ba ne ko?
Eh to gashi nan da za mu abin nan. Comrade, ka tare da mu? To Comrade, wannan rigimar ta jihar Rivers nan da ake ta faman bugawa, wanda yake bayan hukuncin kotu da ta riga ta yanke, ta majalisar ta nemi wato shi gwamnan ya ƙara miƙa kasafin kuɗin nan ga ta majalisar domin ta ƙara dubawa. Wasu na ganin cewa wannan mataki da suka ɗauka kamar sun ne.
Yawa malam, baka sa speaker ba.
To na farko dai ina ganin cewa tunda baki ɗaya ita ƙasa da tsari na doka na kundin tsarin mulki, kuma za a ga ƙa'ida ta abin da aka je kotu, to kaga ni ga babban ci gaba ne a ce mutane daban-daban suna rikici, amma maimakon a ɗauki matakai na izgili, matakai na banga, matakai na ta'addanci, sai aka je kotu. To kaga in ana son gaskiya da adalci, ya kamata a ce sai a yi amfani da kotu sai a magance wannan matsala ɗin. To ita kuma kotu, kaga ana magana kotu ce ta koli, Supreme Court, ita ta ba da wannan hukuncin. Kuma a tsari na dokar Najeriya, ita wannan kotu ana ci mata daga ita sai Allah isa, ba wani abin da mutum zai iya yi. To kaga idan shi gwamnan Rivers mutum ne mai son doka, mutum ne mai girmama doka da son zaman lafiya, to bai da wani zaɓi da ya wuce wannan hukuncin kotu.
To yanzu wasu na ganin cewa wannan rigima ce daɗaɗɗiyar rigima, wanda ke kuma idan ba a hankali ba, ba abin da za ta iya kawowa illa ta kawo ta jefa cikin jihar cikin wani rudani. Kai me naka tunanin?
To ai Aji Aminu da sauran 'yan Najeriya masu sauraron mu da masu kallon mu. Ita wani rigima fa, dalilin da yasa aka yi kotu shine domin wasu magance rigima. To tunda an akwai kotuna a Najeriya, duk wani abu ajiye shi ake gefe guda idan kotu ta ba da hukunci. Domin idan aka tsallake ma hukuncin kotu, to za a koma kawai a yi bankaura ne, kuma a koma abin da ake cewa kotu an daki wani abu guda. Kuma dama kotu dama in mutane biyu suna jayayya suka je gaban kotu, to ɗaya ne zai nasara. Kuma ita kotu mafi akasari ta yi amfani da hujjoji da kuma tsare-tsaren dokokin da ke gaban ta yi hukunci. To ka gani ba zan yi magana akan zarge-zarge da kuma irin abubuwa na siyasa ba. Kasancewa.
Cewa ƙasar mu ta zauna lafiya, to ya kamata a ce ana girmama hukuncin kotuna. In ba haka nan ba, to ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Za mu ga ana amfani da bindiga, za mu ga ana amfani da bam, za mu ga ana amfani da gireda a je a rushe wurare da sauransu. Saboda haka muna nan mun sa ido, kuma muna fatan cewa su masu jayayya a rikicin siyasar nan Rivers za su kalli jiha su kuma su kalli maslahar Najeriya baki ɗaya, su girmama hukuncin kotun koli. In kuma su girmama ba, to gaskiya ba su cika 'yan demokaradiyya ba, kuma ba su cika ma 'yan siyasa ba da ma 'yan ƙasa na gari.
To kuma da wasu na ganin cewa tunda siyasa ce ta shiga akan wani al'amari, kuma abin ya ba da mamaki a ce shugaban ƙasa da kansa ya ga cikin wannan al'amari, wanda yake na daidai shi ministan da ake tafan wannan takaddama da shi tamkar a yaransa ne, tunda a ƙarƙashinsa yake aiki. Kuma shi ma gwamna, duk da cewa ba jam'iyya ɗaya suke ba, akwai wannan biyayya din, amma kuma har yanzu duk da sa bakin da ya kasa warware wannan takaddama. Wannan ba zai nuna gaza ba ne ga ta ɓangaren fadar shugaban ƙasan kuwa?
To kada ka manta, a lokacin da rikicin ne ta so, shugaban kasa ya gaito a mata haka ne ma amfani da maslaha wadda ba ta kotu ba. Akwai wasu 'yan Najeriya suka yi suka ce shugaban kasa bai kyauta, saboda wa'annan shawarwar da shugaban kasa ya ba su, ya ce zai magance matsalai. Masu wannan sukar sun nuna cewa ai wa'annan shawarar ba ta kai abubuwa na kotu ba, na doka. To ka gani, na ganin cewa shugaban kasa ya taka rawar da zai taka, kuma ni na imanin cewa wannan hukuncin da kotu ta yi na kotun koli ɗin nan shi ne gaskiya kamata ya zama a raba gardama, ya kawo ƙarshen wannan turka-turka ta siyasa. Idan kuma za mu yi magana akan abin ta fuskar siyasa, to yana ganin cewa gaskiya shi gwamnan Rivers din yana da kurakurai sosai, domin ko faɗa za ka yi ta siyasa a ra'ayina, to yana da kyau a ce sai ka tsaya ka yi nazari sosai ka ga da kake faɗa, kuma a lokacin da za ka waɗannan ya yi daidai, me ke gare ka a ƙasa, suwaye wata za su saka ma faɗa. Kai da kanka hakimin ka ce ma minista ɗin nan shi Wike yana tasa da minista ma ne na shugaban ƙasa. To ka ko yana da wahala ka iya, inda siyasa in za a kalli siyasa a cire doka, aka ga shugaban ƙasa dole gobe bayan minista a faɗa na siyasa irin wannan da sauransu. To ka gani idan Fubara yana faɗa da Wike, to ba wai da Wike kawai ke faɗa ba, duk wanda ka sani yana cikin wannan gwamnati wallahi da shi yake faɗa, da wanda ke da rikamin siyasa da wanda bai da shi, duk da shi yake faɗa. To kaga wannan abin shi kan shi zai cutar da jihar, domin jihar za ta yi asara wasu abubuwa da yawa, sannan shi kan shi hankalin gwamnan za a karkatar da hankalin shi akan ya mai da hankali akan abin da ya kamata ya yi ma al'umma a ƙarƙashin mulkin shi. So faɗa ma inda a ce makaranci ne ya karance karance akan rubuce-rubuce na philosophers na da irin su Machiavelli da waye abubuwa da sauransu, bai ma dace wannan faɗan ba a daidai wannan lokacin. Shi faɗa dole akwai lokacin da ya ta tsaya kai nazari sosai. Kuma ka gani a ra'ayina Aminu, ni ban gari ba faɗan ba gaskiya zuwa yanzu. Tun daga shi dai duk an gama faɗa, an zo an warware abubuwan jaban da aka yi, an warware shi. Sannan kuma su an yan majalisa guda 26 waɗanda suke faɗa da shi din, kuma an ce dole suna na a matsayin na yan majalisa. To kaga mi amfanin faɗa ga kuɗin da aka shi biliyon, Allah kaɗai sai iyakar. To ka gani, to shi yasa da cewa ka ni ban ga wannan faɗan ba. Waɗannan faɗa ake tsakanin waɗannan manyan jigajigan 'yan siyasa guda biyu, to ina ganin cewa wanda ke cuta shine talaka. Sannan kuma faɗa ne ba wanda ake ba domin jiha ko da wani shugabanci na gari ko don wani demokaradiyya. Yawa, shi kila Wike yana faɗa ne domin ya kare mutuncin siyasar shi da kuma abubuwa na siyasar shi. To shi kuma shi ma Fubara yana ganin cewa an zaɓe shi, kuma shi ma yana son ya kare muradin shi kawai na siyasa. Amma zancen wani ya zo ce wai shugabanci na gari ko kuma magana jihar Rivers sai kawai da ya ne wannan, kuma dama 'yan siyasa sun kyace sai dai wannan maganganun.
To misali kwamar, a ce ka ba da shawara don a ga cewa an samu maslaha kuma an warware wannan dambarwa. Kana ganin menene ya kamata a ba da ƙarfi don a ga an samu mafita?
To gaskiya kasan a ka'ida ta faɗa, tunda yanzu ka ga dai Supreme Court ta ba da, saboda ni na yarda da rule of law, ni ina girmama hukuncin Supreme Court, domin duk ranar da muka daina girmama hukuncin Supreme Court, wannan ƙasar rugujewa za ta. Kuma ƙasar mantawa yanzu ake ta ƙoƙari ba a gina ƙasar a demokradiyya ta zauna da yanzu da sauransu. Muna ganin abubuwan da ke faruwa a makwabtanmu, inda sojoji suke zuwa suna katsalandan. Muna ganin ƙasashe masu zuwa suna katsalandan cikin al'amuran ƙasashe na masu tasowa. So mu dole ne mu zo ya zama cewa kawo ƙananan ƙasashe ma da ba su kai Najeriya ba, irin su Tanzania, irin su Botswana, ire-ire wannan ƙasashe wanda wasu ma ko Kwara State ma wata ƙasan ma bata kai ba, ko jihar Kano, amma sai a dinga ɗora ta a sama. In an je taron Majalisar Ɗinkin Duniya a girmama ta fiye da Najeriya, an je taron majalisar ECOWAS ko majalisar wannan AU a girmama su. Kaga irin wannan abubuwan ne.
To ni a ra'ayina kotu duk ba wai gwamnati ba ko tsakanin gwamnatoci ko manyan 'yan siyasa ko tsakanin kotu, hukuncin kotu, hanyar kotu tana da muhimmanci wurin magance rikici. To amma yanzu akwai buƙatar shi Fubara, saboda ni na imanin cewa a girmama ma duka samawa da ba gajiya ba ne ba. Gaskiya da kotu ta riga dole ne shi Fubara ya zo ya zauna da tattauna a ɗauko wancan matsala ta shugaban ƙasa wanda ya ba da ɗin nan, a sasanta shi da shi da wannan 'yan majalisar nan guda 26, magana tsige shi a dakata. Wasu su kuma matakan da yake ɗauka na ganin cewa kamar su yana yi ma shi Wike zagon ƙasa, domin yi ma Wike zagon ƙasa a Rivers kamar yi ma Bola Tinubu zagon ƙasa ne a Rivers. To kaga dole ya dace shi hudan wanda zai ni a ra'ayi a fahimta ta siyasa ya kamata ma zai wani huɗa ya bari hidi hawa na biyu, saboda fi sabilillahi an san Allah shi ne yasa zai zama gwamnan Rivers, to amma Allah na amfani da mutane ya daga mutane, da ba da Wike din ba da kila wani abu ne daban yanzu ake magana. To ya kamata duk ke la'akari da wannan abu, in ma huɗa ake so ya yi da Wike din, to sai haƙuri ya bari kila sai ya shiga tenuwa ta biyu, tenuwa ta biyu ma sai ta raba lokacin bai da wani abu da zai asara mai yawa a irin wannan. Amma dai gaskiya ya kurakurai da yawa, kuma in dai zai cire girman kai, zai cire duk wani abu, to kamata ya zo ya je a bisa ƙarƙashin ƙasa a ɗauko wannan shawarwari da shugaban ƙasa ya ba da. Domin wannan shawarar da shugaban ƙasa ya ba da, ni a ra'ayina ba su da wani illa, saboda kaga dai majalisar nan zaɓen su aka yi, yanda zaɓen ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne ba, su ne na majalisar Riba. Mun ba cewa a ce mutum uku su rinjaya mutum 26 ba zai yi ba, ba ƙasar da za ta yarda da wannan abubuwa. To dole ne ya haƙura da wannan abin, ya haɗe da wannan abubuwan nan, a zauna a sasanta shi da shi da Wike ɗin nan. Wasu abubuwan da ya ɗauka jiya aje su gehe guda sun mata a ra'ayina gida, amma in ba haka ba to ƙarshen ta zai bi babu, zai raina hukuncin kotu kuma zai ta tafka kurakurai, domin waye kurakurai da yawa ko rusa majalisa da aka yi da waye da amfani da kalamai da cewa za a kai shi bango da waye, duk wani abubuwan kurakurai ne yake ta tafka, saboda ina maganganu cikin mushi ba tare da dogon nazari ba.
To, Comrade Bashir Dauda, muna godiya a game da wannan gudunmawa da ka baya a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau.
Na gode ƙwarai da kai, ina baki hanya, na gode.
Malla. To, Abdullahi Kwarbai, ka saurari wato Comrade Bashir Dauda kenan, wanda ya yi ƙarin haske, shi ma ya ba ta gudunmawar a game da abubuwan da maudu'in namu ke magana. Don haka me za ka wani ƙarin haske za ka mana a game da irin wato nashi fahimtar?
To, ka san akwai wasu abubuwa da ya taɓo. Na farko ya yi maganan biyayya ga kotu. Babu shakka duk ƙasar da ta ƙi biyayya ga kotu, kotun nan ko ma wace iri za ka zarge ta, ko wani irin zargi za ka yi mata, in dai kotun ƙoli ce, to daga ita fa an gama kenan. Ita ce ta ƙoli, sai ita ake ce ta ƙoli. To dan an ce ko ta ƙoli, to kaga ita ne kankat. Ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, idan ta ce ga hukuncin ta danke, dole a yi biyayya da shi, domin wani abu ne wanda yake sun dogara da abubuwa da dama. Kuma dole ne mu yi biyayya ga kotu, ko ma waɗannan irin kotu ne, duk yadda za mu fassara ta, ko a siyasance ko a wani fannin daban. Na yarda da shi a wannan mataki da ya bayyana. Sannan kuma na yarda da shi da ya yi maganan shugaban ƙasa da ya sasanta. Ya yi ƙoƙarinsa, amma duk sasanta wanda shugaban ƙasa zai yi za a ce siyasa ne. Amma kuma dama kamar yadda na bayyana ne a baya, ai shi shugaba ne. Shugaba kuma idan ya ɗare mulki, Allah ya bashi ikon karɓan ƙwallon mangwaron yana lasa, kowa nashi ne. Don haka duk ƙudan da zai bi shi dole ya haƙura, ko da nashi ne ko ba nashi ba, saboda albarkacin wannan ƙwallon mangwaro ne suke bin shi, suke mishi. Ba lalai suna son shi saboda Allah ba, ba lalai da gaske suke yi ba, ba lalai kuma a ce son zuciyarsu ba ne, kila su wasu suna yi ne fi sabilillahi. Don haka shugaban ƙasa tunda yayi nashi rawar ganin na shiga tsakani, amma ba a samu sasantawa ba, to wani abu ne kuma daban. Amma kamar yadda ya bayyana cewa shi ma kanshi Wike ɗin baya rasa nashi kurakuran a matsayinsa na ubangidan shi Fubara, domin mun gani a wasu jihohi da yake faruwa, yawanci gwamnoni za ga cewa ba su da katabus saboda matsalar ubangida da nake bayyanawa. Don ni yanzu tunani na shi na shugaban inda duk yadda za a yi a kawar da siyasar shugaban ubangida da na kuɗi a ƙasar nan, in za a yi shine abin da zai fidda a ga rogo. Ɗaya kenan. Na biyu, ya yi shi Kwamar Dauda Bashir Dauda ya taɓo wasu abubuwa da dama wanda yake ra'ayinsa ne, ya ma bayyana cewa ra'ayinsa ne. To amma kuma abin dubi a nan shine, shi kamar yadda nake cewa Allah ne kawai zai kwaci Fubara daga hannun 'yan majalisar nan. Kuma za ka ji tun daga kasafin kuɗi za ka ji za su fara caccakansu suna masa kace, ko da ke ba mu san abin da zai faru ba dai, amma ga dukkan alamu ai su ma mutane ne suna da abin na a cikin jikinsu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce an aka taɓa ta dole ta so su, ita ce zuciya. Saboda haka Fubara ya taɓa su, don haka yanzu Allah ya dawo da su. Kaga kenan maganan a ce a sasanta, in dai ba shugaban ƙasan ne Allah ya amfani da shi ya shiga tsakani ba, ko kuma wasu shugabannin siyasa na jihar Rivers suka ga ya kamata dai su sa baki a tsahirta ko kuma a rage kaifin siyasar da zai faru a jihar Rivers, to ina ganin cewar shi Fubara sai ya fara tattara ya nasa ya nasa, domin halin da ake ciki yanzu, waɗannan 'yan majalisa da ministan Abuja sun yi mishi likimo ne, suna ganin cewa nan gaba kiris za ka fara ganin fitinan da za ta fara faruwa, sai dai kuma in Allah ya kiyaye to wani abu ne kuma daban.
Amma misali kana ganin idan aka samu fahimta, ƙila ba maki shugaban ƙasa ya ƙara dagewa dai ya yi ƙoƙari ga an sasanta wannan al'amari, saboda idan aka ci gaba tafiya haka kamar inda ka faɗa kuma kamar inda kwamar ya faɗa, talakawan jihar Rivers da al'ummar jihar su ne abin da ya fi shafa.
Eh, ƙwarai.
Dan idan aka ce maka abubuwa sun fara zama na rudani da rigima da rigingimu, ba a san inda abin zai tsaya ba. Shugaban ƙasa na ganin saboda a samu maslaha ne ko ta ko dai ko ba kuma zani ba dai ko siyasa ce ko dai a matsayin na shugaba ne ke nuna irin shugabancin sai sa da farko ya shiga abin ya zo bai yiwu ba. Kana ganin bai kamata shugaban ƙasan ya ne sake wani sabon nazari sannan kuma ya san irin hanyoyin da zai ƙara shiga domin dai aure wannan abu ba?
A siyasance, ga al'ummar da suke kishin ƙasa, suke son ƙasansu ta ci gaba a siyasance, tattalin arziki da zamantakewa da sauransu, ya kamata shugaban ƙasa bai kamata ya hushi ya ce ba zai sake sa baki ba, a fahimta ta. Amma fa ga al'umma, shugabannin da suke da kishin ƙasar haihuwarsu da sauran al'umma da masu faɗa aji da suke buƙatar ganin an samu ci gaban siyasa a zahiri. Amma an ka dubi a siyasance da abubuwan da suke faruwa a siyasance a ƙasar nan, za ga cewa abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Dalili kuwa shine a jihar Rivers nan kaga jam'iyya da take ci daban a jihar Rivers tun baya ya zuwa yanzu. Don haka a jam'iyyar APC za ta iya amfani da wannan dama domin ita ma ta samu ta yi kutse. Ko ba komai a zaɓen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa mai ci yanzu zai so a 2027 ya karɓi ragamar jihar Rivers, tunda yana da yaro mai hazaƙa, yaro mai ƙoƙari. Ko da wani irin fassara za a yi ma hazaƙan nan na Wike da ƙoƙarinsa, siyasa ce dai ake yi. Kuma tunda siyasa ce, ai kaga ba zai yiwu a ce Wiken kawai ya tsaya bayan ga shi. In ka lura hukuncin, mafi yawan hukuncin kotun duk shine ya fi amfana da shi, kuma ya ƙyale wata jam'iyya ta zo jihar. Domin yanzu ko Wike ya ce yana jam'iyyar APC ko baya cikin jam'iyyar APC, ai mutane ba wawaye ba ne, mutane suna da hankalinsu. Su kuma waɗanda suka yi wawancin suka yi su ne jam'iyyar shugabanni a jam'iyyar PDP tuntuni. Munafunci da son zuciyarsu ya hana su ɗauki mataki akan Wike tun lokacin da ya riƙa ya haɗa kai da gwamnoni biyar ɗin nan, don suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kama jam'iyyar PDP kancal. Ko da ke yawancin NPD ba su suka faɗi wannan me yawa saboda son zuciyarsu. Amma mu da muke ganin cewa muna waje muna kallon su, muna ganin kawai wawanci ne da sakarci da rashin sanin ya kamata, don bai kamata su bar ma Wike ya yi ƙarfin da ya yi har yanzu ba. Dama yana gwamna ya taka musu barki, bari yanzu yana da mukami a gwamnatin tarayya, kaga sai abin da ƙarfinsa ya ƙare. Kuma ga dukkan alamu ƙarfin nasu bai ƙare ba. Abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar PDP din ma da yanzu za a ce rabin ba kafa ne ma gaba ɗaya ba, don yanzu kowa ya san dai ga inda yake, ko da yake babu wani abu a rubuce a zahirance da za a nuna cewa ya bar jam'iyyar PDP zuwa APC. Su kuma yan PDP sun kasa taɓa shi, mai sani ba tsoro ne A'a, saboda yana amfani da mukaminsa ne na cikin gwamnatin tarayya, a'a, yana amfani da kuɗi ne, a'a, yana da amfani da mukaminsa na ministan Abuja ne ta hanyoyin da ya sawaka gare shi, ko yaya, ko ma dai menene, kai ka san cewa dai akwai ran ƙin dillanci, ran da hajar mai gari ta bata kowa zai ansa sunan babansa.
To wannan al'amari dai kusan zan cewa shine yanzu kusan 'yan Najeriya suka sa ido su ga shin ta yaya za a warware abu kuma ta yaya za ta kaya. Musamman ganin cewa wannan hukunci da aka yi na kotu na ƙananan hukumomin nan kusan yana ɗaya da cikin abin da ƙata da hankali. Saboda ma na ita majalisa an san cewa hakan tana iya faruwa. Amma ƙananan hukumomin nan kusan za a ga duk yawancin jihohi sun gudanar da zaɓuɓɓukansu kuma za a ga cinyedu suka dinga yi.
Eh to ai A'a, maka shi yana da bambanci.
Amma kuma na Rivers kuma shi sai aka samu wannan saɓani.
Mu ɗauki misali jihar Kaduna ko jihar Kano misali. A ga duk jam'iyyunsu ne, 'yan takararsu ne, a cikin jam'iyyunsu ne, a cikin jam'iyyunsu ne suka yi naɗi. Don wannan zaɓuɓɓukan da aka yi a jihohin nan gaba ɗaya 30 ni ba zan kira shi zaɓe ba. Naɗi ɗauki ɗora aka yi a kowace jiha, ban cire ma kowace jiha hula ba. Domin me? Ba maganan bambancin jam'iyya, duka jam'iyyun haka, da Labour da PDP da APC da kowa da kowa, dukkan wanja ce. In dai ka zo maganan siyasan ƙananan hukumi a jihohi, to na maina ne, babu wani wanda ya yi wani abu daban ko don ya tabbatar da ɗorewar demokuraɗiyya. Dukkan su aka zo maganan zaɓen ƙananan hukumi ko kuma naɗin ƙananan hukumi, ruguze demokuraɗiyya suka yi, ba raya ta ba. Kaga kenan na jihar Rivers shi abin da ya bambanta, su wata jam'iyyar ya je ya shiga, wanda yake kuma kamar yadda kotu ta faɗa ba a bi ƙa'idojin da ya kamata Wajen shiga jam'iyyar, to wajen shiga jam'iyyar mana, tunda ai za a ga cewa tunda sauran jihohi da suka yi kama karya din, ai 'ya'yan jam'iyyar su ne a jihan, kuma a ward ɗinsu, a ƙananan hukumomin su, a jihan su, kuma a jam'iyya ɗaya.
wajen shiga jam'iyyar ba.
Ba wai wata jam'iyya ne suka je suka ɗauko cikin dare ɗaya suka bin kamar yadda shi Fubara ya yi ba. So kaga ina jin in dai ba na manta ba, babu wata jiha da ta yi abin da Fubara ta yi a ɗan tsakanin nan dai.
To yanzu kusan dimokuraɗiyyar ƙasa ke dubawa a ga ta ya za a dimokuraɗiyya ta ci gaba da ɗorewa, sannan kuma ta ya za a daɗa inganta tsarin dimokuraɗiyyar. Na ɗaya dai mutane da yawa 'yan Najeriya sun karya gani yadda a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, amma kuma daga baya sun ɗan yi kuma na'am da wani yunƙuri da aka yi, wato shine batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai, duk da cewa dai har yanzu ana nan ana ta faman dambarwa a kai, amma dai da alamun kura ta zo bango, da alamun aski ya zo gaban goshi. Saboda haka idan ana son dai demokuraɗiyya ta ci gaba da ci gaba, kana ganin wani irin tsari ne ya kamata ita kanta gwamnati da kuma ɓangaren kotu a ce su ba da ƙarfi a kai?
To kaga dai ina so nan mu yaba ma shi gwamnan jihar Rivers Fubara, saboda ai tuni ma ya amince, dan na ji kwamar yana cewa yana ba shawara ya bi umarnin kotu. Tuni ya riga ba da wannan sanarwa, ya bi umarnin kotu. Duka umarnin da aka ce yi, ya ce zai bi sau da kafa, bai musanta ba. Saboda me? Ya ga haza. Ka gane ko? Dama ka ce idan aski ya zo gaban kuma shi ya fi zafi. Ai kaman yancin gashin kan da ƙananan hukumi suka samu na je kana yi ka ne, har yanzu bata soma aiki ba. Har yanzu waɗanda suke taka musu birkin dai suna nan. Kwanan nan fa gwamnoni suke bayyana cewa yawancinsu ba za su iya ma biyan albashin nan har ƙarshen wannan shekaran ba. Ba don komai ba saboda IGR ɗinsu ya yi ƙasa sosai. Mene ya kamo? Kaman misali, bari na ba da misali da jihar Kano saboda ita ce cibiyar kasuwanci. Bai kamata a ce
tana fuskantar irin wannan
matsalar ba na tattalin arziki. Amma saboda me? Saboda wancan matsala da na farko da na faɗa maka yake faruwa, ana ganin siyasa ce tsakanin Ganduje da Kwankwaso. To wallahi ta shafi, za ta iya shafan tattalin arzikin jihar, za ta iya fatan zamantakewa, za ta iya amfanin ci gaban jihar Kano. Kuma idan jihar Kano ta samu cikas a harkokin ta na yau da gobe, yawanci zai shafi jihohin arewa. Ka iya tunawa cibiyar kasuwanci ce. Gumma Kaduna, Kaduna za a ce cibiya ne na tsofaffin ma'aikata ko wani ma'aikatan gwamnati wanda in suka yi ritaya sukan koma su zauna ciki. Ka fahimce ni ai? Saboda haka kasuwancin ba wai ba a kasuwancin ba, amma ba za a hada da jihar Kano ba, a duk jihohin arewa. Sai kuma aka samu shaidanu suka shiga suna tizga waɗannan shugabanni biyu ko wani ɓangare. Ni kuma ina ganin wannan rashin kishi ne. Amma masu laifin su ne Ganduje da Kwankwaso. Don duk abin da suka faɗa ma goya suka ba yanzu ai misali, bari in baka misali da shi gwamna Yusuf, ina jinjina mishi, ina inda wani ne yadda ake ziga shi da shi ma ya zama Fubara a jihar Kano.
Da sun fara fada da ubangidansa. To shi ne nake ce maka babu matsala a siyasar ƙasar nan a demokaradiyya irin matsalar ubangida. Wallahi babban matsala ce. Da duk matsalan da ake fuskanta a ko'ina, Allah ya sanya shi wane ne gwamna Yusuf Abba Gida Gida mutum ne mai hangen nesa, gashi yaro amma dattijo ne, ma'ana yana da halin dattaku. Wallahi inda wani na da tuni an zuga shi ya fara faɗa da ubangidan nasa, wanda kuma ba zai haifar mishi ɗa mai ido ba a jihar Kano. Kaga gumi da ya gane, don da ya bi na masu zuga da yanzu ba maganar shi ake ba. Don shi fa bara abin da ya faɗa kenan, wannan tarkon ne ya faɗa na yan zuga, kai abin da kai, kai kaza, kai kaza. Kuma komai yana da iyaka. Akwai abin, akwai faɗan, akwai wai aka ce faɗan da ya fi ƙarfin ka kamar da shi wasa. Domin in kana matsayin makaho, in ba ka ɗauki dutse ba, ai ba ka ce ai wasan jifa ba. Don haka kaga kenan wannan wani duniya ne yake nuna ma sauran jihohi da abin da yake faruwa a jihar Kano da abin da yake faruwa a jihar Rivers a yau. Wata manuniya ne take haska, wata fitila ce take haska ma mutane. Idan fa ba a yi taka tsantsan ba, za a iya shiga cikin wani hali kamar yadda waɗannan jihohi, ko kaso ko kaki, musamman ma dai masoyin a gwamnati, masoyin jihar Kano, ba gwamnatin jihar Kano, masoyin jihar Kano. Ma'ana ko kana cikin gwamnati ko ba Kano, in dai kana buƙata, kana son ci gaban jihar Kano, ba za ka yi murna kuma ba wani amfanin da za ka samu daga rigiman da yake faruwa a yanzu a jihar Kano ba. Duk wanda ya ce maka yana amfana, son zuciyarsa ne kawai. Amma duk wani mai kishin jihar Kano bai kamata ya yi murna, ya yi farin ciki, ya kwanta da ido biyu a jihar Kano ba, in dai dan halas ne kuma halattacce ne, dan shi dan jihar Kano ne na asali. Ba wai mun ji daɗi muka zaune gari ba, ba wai kawai muna zaune ba, ko kuma mun yada zango ba, ba kuma a bi sarki a sha kiɗa ba. In dai mutum ne bai kamata ya, domin duk waɗannan dabarun da yake faruwa fa, al'ummar jihar Kano su ne suke cikin matsala, kuma ba za a gane ba sai nan gaba. Amma duk yanzu in ka duba budget na jihar Kano, ka dubi IGR, ka dubi kuɗin shigan gwamnatin jihar Kano, ka je ka dubi kuɗin da ake sa ran za a yi, aka dubi kuɗin da ake sa ran za a samu a cikin wannan shekara na kuɗin shiga, ka dubi abin da za aka ce za a kashe a cikin wato recurrent kuɗin da za a biya albashi da sauran ayyuka na ofis, kai ka san akwai matsala, sai dai in mutum ya yaudari kansa. Don haka kaga kenan ashe wannan zai zamanto matsala. Haka jihar Rivers, kaga ita ma tana daga cikin, ina jin ma daga jihar Lagos sai jihar Rivers. Amma saboda wannan dambarwa da ake yi tsakanin wannan gwamna, wannan minista da wannan gwamna na jihar Rivers da kuma wannan minista, shi minista Nyesom Wike, kaga dole wasu abubuwa na jihar ya shafa a siyasance da zamantakewa da tattalin arziki da komai dole zai shafa. Ko mun ki ko mun so, ko al'ummar jihar Rivers sun so ko ba so ba, sun samu koma baya ba ɗaya kaɗan ba. Kuma wannan da kai maganan ƙananan hukumi sun sami yancin gancin kai, kamar yadda na bayyana, zan ƙara jaddadawa, wannan suna ne kawai. Kare aka ce ana biki a gidansu ya ce mu gani a ƙasa, sai ran da muka ga cewa lallai wannan a umarnin kotun kolin da aka yi, an bi umarnin kotun kolin, kamar za mu fara tunanin cewa eh lallai demokaradiyya tana neman ta samu gindin zama a Najeriya. Ba kawai mu riƙa kirarin cewa uwar Afirka, shugaba uwa maba da mama a Afirka, bayan mu kuma ga matsaloli a cikin gida. Supreme Court ta ba da abin da, amma gwamnoni da kuma wasu a fadar shugaban kasa mai wakili saboda suna amfani da abin, sun dabura ma shi shugaban kasa, ya rasa cewa komai, ya kasa ɗaukan wasu matakai na tabbatar da ganin cewa an bi umarnin kotun nan. Kullum sai yawo da hankalin mutane, da shi shugaban kasan da su gwamnonin da su babban bankin Najeriya da su masu faɗa a jidin a harkan da ya shafi wannan yanci da ƙananan hukumomi da aba, sai yawo da hankalin talakawa ake yi.
To ina ganin a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau saboda hali irin na lokaci. To a madadin shi bakon namu wato Abdullahi Umar Kwarbai wanda ya kasance tare da mu a wannan zaure, sai kuma Comrade Bashir Dauda Katsina wanda shi ma ya ba da gudunmawar ta hanyar wato wayar salula. To da haka Abdullahi, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Masha Allah, mu muna godiya.
Da madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru shirya na gabatar nake cewa muni lafiya.